Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuna baya kashi na 3. Yanzu yadda babana ya gama saki da al'amarin su Waziri, wani bayani zan masa ya gamsu? Ba ma wannan ba, idan na yi hakan na yi butulci ga alkhairin da suka yi wa babana. Suka maida shi mutum mai daraja cikinsu, har suka damu da rashin lafiyar goggona, wadda bani da kamata duk faɗin duniya. Goggona fa, goggona ka taimakawa. Na dubi baba da ya shiru yana karantar yanayina. Kallo ɗaya zaka mishi ka fahimci cewa cike yake da tsoron rashin amincewata. Ni kam koma da wani nufi Bello zai aure ni na amince dan babana. Daraja babana da Waziri yayi ba su kyamace shi ba, to ni me zan yi wa kyama a tattare da Bello Waziri? Baba ya fiddo ido kaɗan ya ce, uwata, kada ki baɗa min ƙasa a ido. Kada ki mayar da ni ƙaramin mutumi a idanun mutanen da suka daraja ni, suka martaba ni, suka girmama ni ta hanyar da wani ɗan adam bai taɓa yi min ba. Hawaye ya cika mishi ido. Na rarrafa ga babana, na yi murmushi nima idanuna cike da ƙwalla. Na amince baba, ina dai jiya mana wulaƙancin gidan sarauta ne, tunda mu ba komi ba ne, ba wasu ba ne face talakawan gari. Baba ya murmushi, ba na gini, ban duba filin wurin ba. A tuna ba za ki wulaƙanta a gidan Waziri ba, in dai kin kasance mai gaskiya, amana, haƙuri, juriya, kawaici, gudun duniya da ƙyamar abin hannun mutane. Ki zama mai bayarwa ba mai karɓa ba. Wannan shine babban makami na zama da kowane irin al'umma, a ko'ina kuma komi mulkinta. Talaka kan zama wani abu idan ya riko da waɗannan makamai. Mai mulki kan ƙasƙanta idan ya rasa waɗannan makamai, har a zo a daraja talakan da ba shi da komai fiye da shi. Kaina a sadda na ce na amince baba. Insha Allah zan gina tubalin gina rayuwata ne akan kalaminka. Ko babu komai na san ba zan taɓa taɓewa ba idan na bi ka. Ya sa hannunsa na dama a kaina. Allah ya miki albarka a tuni. Allah ya ɗaukaka ki da ɗaukaka ta buwayarsa. Amin baba. Shara nake na ji an zungure ni. Ɗagowar da zan yi sai na yi arba da gwaggona tsaye da ƙafafunta. Din na ruɗe na kiɗime, na yada tsintsiyar na ruga na rungume ta. Sa amarya suna ta min dariya, na dubi gwaggo duk ta rame. Da alama har yanzu dai jikin nata da saura. Na kama hannunta zuwa ɗaki har kan gadon buninta. Hira ta kaure a ɗakin na labarin asibitin da aka mayar da ita. Wai a ban ɗakin asibitin har da wani inji makale da zaka danna sabulu mai ƙamshi da laushi ya zubo. A wannan ranar zungur hira kenan. Baba ya shigo da sandar rake na rarrabawa kowa, amma gwaggo ta ce ba za ta sha ba, wai likita ya hana ta shan abu mai zaƙi. Muna zazzaune muna shan raken sai ga almajirai sun shigo da kwalaye, muka bi su da ido. Kowa ya shiru. Sai da suka gama shigowa da su sannan Awal ya ce musu daga ina aka aiko ku Tanimu. Yallaɓai Bellon gidan Waziri ne ce wai a kawo mara lafiya, da yamma zai shigo ya duba ta in ba damuwa. Yallaɓai Bellon gidan Waziri ne ce wai a kawo mara lafiya, kuma da yamma zai shigo ya duba ta in babu damuwa. Sannan ya miƙo wata jaka fara ta shaƙe da kaya. Wannan kuma ya ce na Atina ne. Baba ya miƙe yana faɗin yana ina, ba za a karɓi kayan Atina ba, amma na mara lafiyar an gode. Abin da ya yi Allah ne kaɗai zai biya shi, da haka kuma da wannan. Sani ya ce haba baba, shi ma Bellon dan wa yake wa gwaggon wahala, ba dan Atinan ba, kuma ba a mayar da hannun kyauta baya. Baba ya murmusa ya ce Sani, tunda na ce a mayar to a mayar. Sani ya san baban mu sarai, mutum ne mai kaifin basira, tabbas akwai abin da ya hango. Don haka shi da kansa ya ɗauki jakar ya nufi dandalin hirarsu. Aka sanar da shi Bello ya je kiran mai martaba, can ya zauna jiran shi. Ina ta saki baki tana ta kallon ikon Allah. Awal na buɗe kwalaye yana yi wa baba bayani, Lucozade ne, irin wanda marasa lafiya ke sha ya ba su kuzari. Sai katan ɗin madara ta ruwa Peak da kuma ƙaton Milo, kayan shayi sosai, Heinz beans irin waken gwangwanin nan, sai sukari mai ƙwaya-ƙwaya na kwali. Shi kuma wannan Tang ne, wato lemon gari na kwalba irin lamurje ɗin nan, wanda ake zuba siga da ruwa a sha. Wannan na zungura-zunguran gwangwanin kuma dankalin turawa ne aka sarrafa shi haka. Sai magungunan gwaggo da likita ya rubuta da za a sallame ta. Baba ya shiru na ɗan wani lokaci, kafin ya ce to duk a haɗa su a sa su a ƙarƙashin gadonsa. Idan Allah bai nufi auren ba ina za mu samu su. Ni kan kaina a duƙe yake, tsoro da fargaba duk sun cika ni. Ji na nake kamar wata bare a cikinsu, kamar kuma wadda ta aikata wani gagarumin laifi.
Ina kallon sanda inna ta kyafta ma Atika ido suka miƙe suka shige ɗaki. Baba da Awwal suka nufi masallaci don bin jam'in sallar magariba. Ni ma na miƙe na zuba amarya ruwan alwala ita da gwaggo. Na yi alwala na yi sallah, na ƙara nema gwaggo na sauƙi a wurin Ubangiji. Na kuma roƙe shi idan tarayyarmu da Bello akwai alkhairi a ciki, ya cire min wannan masifar tsoronsa da ke gallabata, ya tsayar min da hankali na wuri guda. Har muka yi isha shiru ban ga Atika ba. Amarya ta ƙare tuwon dawa miyar zogalen da ta kira ni na kai wa inna. In kuma kira Atika mu ci namu kamar yadda muka saba. Na yi sallama ba a amsa ba. Suna can ƙurya ɗaki inda nake jiyo shekar kukan Atika, sai muryar inna ƙasa-ƙasa. Ki yi shiru abinki Atika. Ki bar asara hawayenki a banza da wofi. Su aure shi in gani. Ai ba tun yau nake gaya miki cewar mutanen nan ba sa ƙaunar zaman mu a gidan nan ba. Amma kika yi sautin mahaukaciya da ni. Kika nane a gindinsu. Ke kenan a tuna sama a tuna ƙasa, ke mai ‘yar uwa. Ai gashi nan ta nuna miki ƙarshen ‘yan uwantaka. Ta yi wa kanta miji mai ido da kwalli. To ko ba kya son shi tunda na ji zancen nan dole ke zaki aure shi. Wannan shegiyar afiruwa a gidan saraki? Ƙirji kamar ɗan malele? Ƙugu uwa an tatsile kuliya bisa kwalta? Ke kuma a gidan manomi? Waye jibo? Ai ba za ta sabu ba. In dai akwai boka, malam da bori a duniya, to Bello ba zai auri Atina ba sai ke, ko kuma duk ku rasa. Muryar Atika ta biyo baya. Wallahi inna idan biki sa ya so ni ba sai dai in mutu ba aure. Dan ni shi kaɗai nake so. Duk cikin samari na babu kamar sa. Mai kyau ne, gashi ɗan birni, kuma mai ilimin boko irin na rediyo. Ke biki gan shi ba fa. To ai na ce miki ya isa haka. Asiri fa gaskiya ne Atika. Wallahi kin ji na rantse miki daga Atina har amarya sai sun bar mana gidan nan. Sai sun na gyara murya na kwara da sallama sai suka yi tsit kamar wanda ruwa ya cinye. Atika ta leƙo jikinta a sanyaye, idanun nan sun kumbura sun yi ja. Auke ce biki shigo ba? Tun yaushe kike tsaye? Na yi murmushi. Abincin ina ne na kawo, ke kuma idan kin gama kukan ki zo mu ci namu. Na kwanta da gingine ina tunanin maganar su inna. Wata zuciya na ce da ni in faɗa wa gwaggo da amarya. Na san inna ba ta da imani ko misƙala zaratin. Duk abin da ta furta za ta yi, to sai ta yi shi hankalinta ke kwanciya. Amma sai ne wani zuzzurfan tunani, sanda liman ke ce mana a kowane hali kika tsinci kanki, ki riƙe Allah, ki sanya a ranki cewar yana tare da ke a duk inda kike. Akwai kuma sanda yake mana nasihar munanan ayyuka masu kai mutum wuta. Ya ce ku guji munafurci, cikin kaba'irai shi ma babba ne, wanda Allah subhanahu wata'ala yawa ma'abotansa tanadin wutar jahannama, inda yake cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ya kuma ce fa bashirhum bi azabin azim. A lokacin na tambaye shi menene munafurci. Munafurci shine yi da mutane, wato cin naman mutane, haɗa husuma tsakanin mutane, ɗaukar zancen wani ka kaiwa wani, zinɗe, yafice da ƙibce, duka su ma munafunci ne, da kuma zama da mutum da zuciya biyu. Kenan idan na faɗa su amarya na yi munafurci har kala biyu, na ɗauki magana ina na kai wa gwaggo, na haɗa husuma a tsakaninsu. Ban kuma amince cewar babu wanda ya isa min abin da Allah bai kaddara a kaina ba. Shawara ta ƙarshe da na yanke shine in yi shiru, in yi addu'a Allah ya kare mu daga sharrinsu, in kuma san irin zaman da zan yi da Atika a yanzu. Ke Atine, ke Atine, kina ina ne? Sani ke ta kwala min kira tun daga can tsakar gida. Na yunƙura kenan, shi kuma ya shigo ya rusuna yana gaida gwaggo da jiki. Ya sauke kai ya ce gwaggo, yallaɓai Bello ne zai shigo duba ki. Gwaggo ta miƙe zaune, Sani ya ɗan sa mata fulo a bayanta don ta ji daɗin kishingiɗa. Ya shiga kau da shirgin da yake wajen a hanzarce, sai ya bani dariya. Na yi murmushi mai fidda sauti, ya juyo ya harare ni. Ke dai wallahi ƙazama ce, dube ki dan Allah, sama tsami ƙasa tsami, ko koyi da Atika ba ki yi. Shi yasa baki da samari sai shegen jin kan tsiya. Shi ma dai yallaɓan ban san me ya gano a jikin wannan afiruwar ba. Gwaggo ta sunkuci kwanon tasa da ke kusa da ita ta jefe shi da shi. Ɗan nema, sai ka je ka gaya masa. Shi ai ya san me ya gani haka a ƙazamcen kuma a afiruwancan. Yanzu ne kake ganin Atina a afiruwa? To idan baka yi sa'a ba ba za ka samu mata kamar ta ba. Ka ba wa Atina shekaru 3 a gidan Bello za ka sha mamaki. Sani ya fita yana dariya, ni ko na haɗa na kicin kicin, kaɗan kawai nake jira in fashe. Da kyar ta lallaɓa ni ta ce in je in ɗaure jikina in saka kaya wankaki. Na nufi ɗakin amarya inda kayana suke. Gaba ɗaya gidanmu sai ya kauraye da turarensa mai sanyin daɗi. Sun daɗe suna tattaunawa da gogo. Sannan inna ma ya je har ɗakinta ya gaishe ta, ya aje musu rafar 'yan murtala sababbi. Ina ƙurya ɗakin amarya na jiyo gaisuwarsu, duna bi na rikice, na dabirce kamar kullum da in na ji muryar Bello. Ina jiyo amarya na tambayar sa wanda suke tare.
Ya ce mata babban amininsa ne, tare suke karatu a can Jos ɗin. A Bukur yake kuma sunan shi Muhammad. Ta ce ashe mai gidan ne, Mamman ko? Suka yi dariya. Mama ai ma Mamman ɗin ne, a can Jos ɗin Muhammad nake, ainihin sunan Muhammad Bello. Ta jinjina girman sunan, ta sa masa albarka, sannan ta ce ka dinga haƙuri da Atine, sai a hankali za ku saba. Ka ga tsoronka take, kuma dama halinta ne, wani irin hali nata wanda daga ita sai gwaggwanta suke iyawa. Ya duka da kai cike da kunya. Muhammad ɗin ne ya amsa da to mama. Suna fita ta kwala min kira ta ce in ɗauki kuɗin nan in mayar ba za ta amsa ba, ba kuma ta sigar rashin ɗa'a ba. A ɗan filin da ya zama zauren majingine suke a jikin buhuhunan kalwa, ba su ko damu da warin kalwar ba. Na rusuna na gaida abokin da alama mai barkwanci ne. Ya ce ni ba zan amsa ba Atine. Ya za ki gaida Muhammad Jos ba ki fara gaida Muhammad Ƙaraye ba, bayan a dalilin shi kika gani. Na yi shiru, kai na asidda ina ɗan murmushi. Atine kuma sai aka dawo da ajiya mai ita bai ce a kawo ba. Kin kyauta kenan? Da kyar cikin 'yar siririyar muryata na ce wace ajiya? Rigar sanyin ɗan Ƙaraye mana. Waye ɗan Ƙaraye? Au biki san shi ba? Da na san shi ai ba zan tambaye ka ba. To ɗago ki dube ni in nuna miki ɗan Ƙaraye. Kamar wata doluwa wai sai na dube shi, kuma har ga Allah da zuciya ɗaya nake magana. Ashe shi tuni har ya canza wuri. Take muka haɗa ido da Bello, wannan rikitattun idanuwan nashi. Limsassu ne, kuma manya kamar nawa. Baƙin zanen idon nashi har wani ƙyalli yake na musamman cikin hikimomin Ubangijin halitta. Wani irin kallo ne da shi mai jan hankali da ban sha'awa. Ban iya ɗauke ƙwayar idanuna ba, kazalika shi ɗin ma. Ɗan Ƙaraye. Ƙoƙari yake sarƙe ƙwayar idanunmu sarƙewa mai ban mamaki. Ke da gani kin san ya saba yi wa mata, ba ni ce ta farko ba. Kallon da ko kin ki Allah dole ki faɗa tafkin ƙaunarsa. Ni na ga Bello mai kyau ne, amma ba wannan ne ya razana ni ba. Tsabar kwarjini da cikar zati, ingarman namiji ne ta ko'ina. Bello Waziri bai da makusa, dogo ne haƙiƙa, mai ginannen ƙaƙƙarfan jiki. Ga wani lafiyayyen saje da ya aje tun daga gefen kunnuwansa har zuwa zagayen lafiyayyen bakinsa. Laɓa gare shi masu sulɓi da sheƙi baƙaƙe siɗik. Shi ba fari ba, ba kuma baƙi ba. Gashi nan dai ruwan ƙasa mai ɗaukar ido. Sanye yake da jabba, kayan sarauta, kufta da wando na wani rantsatsen yadi ruwan madara, ga wani irin buɗaɗɗen takalmi a ƙafarsa, wanda ya tona asirin lafiyayyen yatsunsa da sulɓeɓiyar ƙafarsa mai kamar bata taka ƙasa. Ga kansa baƙi ne wulik sai sheƙi yake, kazalika baƙadarar da ke kansa, gasinta na reto a wuyansa. Ta ko ina na san Bello ba tsarana ba ne, ko da yake wani ma ina da kyau in ji gwaggona. Oho, tafin Muhammad har tsakar kanmu, gaba ɗaya muka jiyo muka dube shi idanuwan mu jawur. Atine daga cewa ɗago ki kalle ni in nuna miki ɗan Ƙaraye sai ki dilmiye gaba ɗaya? To ya dace dai in kauce daga nan, dan na ga ɗan Ƙaraye baya son ya faɗi son a gabana. To an ce dai kallo idan ya wuce ɗaya, na biyu haramun ne, na bakku da wannan. Bello ya bi shi da ido kamar ya ga Bello ya bi shi da ido kamar ya ga mahaukaci, sannan ya jiyo gare ni ya ce Atine na aiko miki da saƙo kika ce a maido min kayana. Bello ya bi shi da ido kafin ya maida duban shi gare ni. Atine na aiko miki da saƙo kika ce a maido min da kayana. Dan sun yi kaɗan ko dan har yanzu kina jin tsoro na? Na harare shi ƙasa-ƙasa. Ina jin tsoron ka fa kace. A kan me? Ya yi murmushi. Na ji ne daga bakin da ba zai min ƙarya ba. Ni wallahi ba na tsoron ka. Da ina jin tsoron ka ashe da ban rama zagin da aka min ran nan ba. Ya yi murmushi a karo na biyu. To tunda ba kya tsoro na, kuma ina so in yarda ba kya tsoro na. Ya suna na? Ɗan Ƙaraye mana. Aikin ji tsoron kenan. Wannan ai ba suna ba ne, don ko ke ma ‘yar Ƙaraye ce, amma kuma kina da suna Atine. Don haka ya suna na? Na manta. Ya sake murmusawa, sannan ya kashe zancen ta hanyar risinawa ya tura min jakar ɗazu gabana. Atine ba a mai da kyautar miji, don haka kar in ƙara baki abu ki maido min. Kina ji na? Ya ɗan fiddo da ido, na ƙara tsorata, don haka ya saki ya koma zolaya. Kyauta yana ƙara danƙon ƙauna. Ba na yi wa kowa kyauta sai wanda yake special a gare ni, in ba haka ba ko sai dai in ba da sadaka. Na fahimci baki iya karatu ba, don haka ki ba Awwal ya karanta miki abin da na rubuta, doguwar wasiƙa ce. Akwai hotuna na a ciki, don ki ƙare min kallo ko akwai wani abu da yake na kasa a tattare da ni. Don na gane har yanzu ana so ne ana cillawa kasuwa. Zan koma Jos, ba zan dawo ba sai da kayan aurenmu. Amma Atine ba zan samu doguwar gaisuwa ta mutunci daga bakin matar da nake son aura ba.
Daga Atinan da ta sa na aure ban shirya ba? Wani tattausan murmushi ne ya suɓace min, wai na sa shi aure bai shirya ba. Me ya shirin bayan suna da kuɗi, suna da muhalli mai tsafta? Oho, to me zan ce maka? Ina son ka, Muhammad Bello? Na yi hanzarin kai tafukana na rufe fuskata cike da matsananciyar kunya. Yana girgiza kai alamun a'a, ban da wannan. Sai na ji ya matso gabana, na ƙara ruɗewa. Da daɗin ƙamshinsa, kwarjininsa, jinin mulkinsa, da cikar zatinsa suka yi min mayafi, na rintse idona da ƙarfi. Ya sa tattausan yatsunsa ya ɗago haɓata, ya dube ni sosai. Ya ɗan murmushi kaɗan, sannan ya ce, kada ki tsorata. Ke ‘'yar shila ce, ba abin da zan miki illa reno. Renonki zan yi har sai kin zama kaza sannan. Ko me ya tuna? Ya saurin toshe bakinsa da tafukan hannayensa. Ya mai da hannuwansa aljihu. Ba zai wuce tunanin Atine yarinya ce ƙarama ba, kuma ‘'yar ƙauyensu. Da kyar in ba ƙara tsorata ta zai yi ba. A duk sanda yake tare da yarinyar mancewa yake da shekarunta. Rayuwar barikin Jos ba ɗaya take da ta ƙauyen Ƙaraye ba. Yi haƙuri Atine, yi haƙuri na tsorata ki, wasa nake miki. Kai ɗan Jos, Muhammad ya shigo. Mu je ko? Ina fatan an sayi bakin. Malama Atine, ni me zaki bani tsaraba in kai wa innata da ke bukur? Na dube shi a sanyaye. Ba ni da komai Muhammad, sai daddawa da muke yi da kalwar babanmu, sai kuma citta, masoro, kanamfari, wato citta mai ƙwaya, barkono da zogale. Ban sani ba ko innaka za ta so su. Sosai ma kuwa, dan innata ba ta girki sai da kayan ƙamshin nan da kika ambata. Haka nan ma'abociyar cin zogale ce da yin miyarsa. Wallahi kin ji na rantse, ko ɗan Ƙaraye. Ya yi tsaki, ya so mu tafiya yana cewa kai dai ka cika surutu wallahi. Na juya ina ƙunƙuni na shiga ɗakin amarya. Kai, amarya, ni dai yau Allah ya haɗa ni da mai kwaɗayin tsiya. Wai lalle sai na bashi tsaraba. Gashi galleli. Ko me zai yi da shirgin kayan ƙauye oho. Yanzu haka ma zubarwa zai yi a lambatu. Ta ce ke kuma ga ki maruwaciya ba? Da mai rowa ai gara mai kwaɗayin. Da kyar ma idan akwai masoran. Ki haɗa mishi abin da kika samu ki bashi. Son ki fa suke, kuma mai son ka ai ya gama maka komai. Ina jin tashin motarsa na kinkimo jakan na nufi ɗakin gwaggona. Gwaggo ta yi murmushi. Har an so mu cafko toshi ne? Na yi dariya. Ni ban ma iya buɗewa ba. Bari Sani ya shigo. Ɗan halak ɗin kuwa ban gama rufe bakina ba na ji gyaran muryarsa a tsakar gida. Ya shigo yana ta surutunsa na ‘yan bol. Iye, a firuwar yarinyar nan da farin goshi take. A'a, su a firuwa yau an aje tarihi. Gwaggo ta kwaɗa mai maficin da ke hannunta tana dariya. Ya yi take cikishin ƙauyancin shi shi ma, da kyar ya samu ya buɗe akwatin. Har wani ƙarfen turawa ne da ita, ga tayoyi ƙanana sai ka ce wata mota. Daraman atamfofi ne Ingila guda uku, sai wasu irin dogayen riguna masu kyau baƙaƙe, ruwan hanta, ruwan hoda, wanda aka yi su da wani irin yadi mai santsi. Ɗaya mai hula ce a maƙale, ragowar biyun kuma mayafi ne da su. Sai wasu lesuka masu taushi, daga ganinsu zaka kimanta tsadarsu. Ɗaya kore, kalar lemon tsami, wanda aka yi wa yarfan fararen fulawoyi, da kuma ja mai ratsin baƙi. Sai takalma ƙafa biyu marasa dunduniya haɗe da jakunkunansu masu ɗan banzan kyau, sai manyan turarurruka. Ban san abin da ke rubuce a jiki ba. Na zare wasiƙar da wani irin sukun biyan abu kamar littafi, wanda na fahimci hoto ne a ciki. Ban bari Sani ya buɗe ta a gaban gwaggo ba don kunyarta nake ji. A yau har da takardun kuɗi. Ba mu ƙirga ba, na ce ba zan taɓa komai a ciki ba. Tunda baba ya hana, ba mu san abin da ya hango ba. Sai hotunan kawai da takardar na ɗauka. Can uwar ɗakin amarya na shige, duk suna tsakar gida suna ta hira. Tun jiya kuma na lura Atika ba ta gidan. Inna ta ce wai ta tafi gidan ƙanwarta Tani wadda ta haihu, haihuwar fari, sai bayan 40 za ta dawo. Ni kan daga ji na san ƙarya ne, me Atika za ta yi wa mai haihuwar fari? Oho, su dai suka sani. Na buɗe abin nan mai kama da littafi, wato album. Ba komai ba ne a ciki sai hotuna. Da alama babu wanda aka ɗauka a cikin Ƙaraye, sai ko na can wajen ƙarshe, wanda aka ɗauka tare da Muhammad a fadar mai martabar Ƙaraye. Ya tura zungureriyar wasiƙar a can ƙasan hoton. Komai ya fito daga hannun Bello ƙamshi yake, na rasa dalili. Na fito takardar na riƙa jujjuya ta a hannuna cike da matuƙar son sanin abin da ta ƙunsa. A yau ne dakacen ina ma na je makarantar boko. Da fa ni zan karanta wannan kyakkyawan rubutun da ke cikin takardar nan na fahimta. Shi ne ya ce in ba wa Awal ya karanta min? To ba zan ba shi ba. Illa in bi Awal ya koya min har na iya in karanta da kaina. Na farke wasiƙar. Doguwar takarda ce da aka yarfa rubutun gwanaye a fannin boko. Na ci gaba da juya ta a hannuna gabanta da bayanta. Shin me ya hana baba sa mu a makarantar boko ne? Idona ya cika da ƙwalla.
Na tattara na ɓoye, na koma ɗakin Gwaggo na kwanta lamo a bayanta. Jikinta duk ya ɗau zafi. Gwaggo, jikinki zafi. To ya zan yi Atine, jiki da jini ai dole. Ta yi shiru. Zuwa can ta ce, Atine, na yi wa Allah godiya kuma ina ƙara yi masa da ya haɗa ki da miji wanda nake miki addu'a samu tun zuwanki duniya. Wato miji na gari mai ƙaunarki tsakani da Allah. Dan in ba dan ƙauna ta tsakani da Allah ba, babu yadda za a Bello ya zo gare ki. Sai dai tun daren da na fara samun sauƙi na miki istihara ta ƙwarai. Abin da na gani wai mijinki yana nesa. Gashi kuma na ga Bello da gaske yake. Allah shine masanin gaibu. Dan zancen nan da nake miki yanzu, Waziri na shirin tura mai martaba zancen auren. Duk da nauyinsa da yake ji na ƙin amincewar Bello ya auri ‘yarsa Fatima. Abin da nake so da ki Atine, kada ki bari wata barka ta bullo daga gare ki. Domin yanzu mahasada sun sa ki a gaba. Dama auren irin su Bello ai sai mai gagarumar sa'a, kuma jaruma. Ki zama jaruma Atine. Ki jure dukkanin rayuwar da kika tsinci kanki a gaba, mai daɗi ko akasi. Ina ji a jikina rayuwarki Atine mai wahala ce daga farko, kuma mai daɗi ce daga ƙarshe. Wannan lamari da ya zama sarƙaƙiya. Gwaggonta ta yi istihara ta ga aurenta na nesa, kuma ga auren ya zo ga dangada. Dama masu iya magana sun ce abu mai kyau ba a samun shi da sauƙi. Lallai Atine na da gwagwarmaya a gabanta. Ko ta ina za a fara? Ya za a ƙare? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.